Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, Dausayin Shiriya fitowa ta 16. An tambayi babban tabi'i Alhassan Albasari, Allah ya masa rahama, cewa mun ga kana nisantar abubuwa masu shagaltarwa a rayuwar duniya. Sai ba waɗanda suka tambaye shi amsa da cewa na san arzikina nawa ne, wato babu wanda zai ci, saboda haka sai na samu natsuwa a cikin zuciyata, bana abin da bai shafe ni ba. Sannan ya ƙara cewa kuma na san cewa dukkan aikin da Allah ya ɗaura mun ni kaɗai zan yi, wani ba zai mun ba, don haka sai na shagaltu da aikin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mun, wato yana nufin ibada da taimakon addini. Sannan kuma ya ce na san duk inda nake Allah ta'ala yana kallo na, ma'ana ya san halin da nake ciki, don haka nake jin kunya in fuskance shi akwai zunubai a tare da ni. A gaba ta ƙarshe ya ce kuma na san cewa mutuwa tana jira na, saboda haka sai na yi mata tanaji da guzuri na abin da zan haɗu da Allah da shi bayan mutuwa ta ɗauke ni. ‘Yan uwa, mu yi koyi da wannan ɗabi'a na Malam Alhassan Albasari, za mu tsira duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.